Wallahi tallahi kun gan shi, wai shi ka'idarsa duk barnar da zaka in dai ka ce kai sunanka Ahlus Sunna, to sai dai a zo a baka kariya ai ta kwana kwane. Bari mu ji.
Wanne ne shi?
Karewa. Akwai karatu da na gani na Malam Musa Hafizahullah da ake ta yawo da shi nan da can. Wasu daga cikin yan uwa, abun mamaki, a nufin su cewa Malam Musa kamar ya zo da wani sabon karatu wanda ba a san da shi ba. To a ƙarƙashin wannan nake so ne kira ga yan uwa da mu kasance da sifa guda biyu. Sifa ta farko shine sifa ta kyautata wa junan mu zato, musamman lokacin da muka je wani karatu wanda yake la'alla mu ba mu san da shi ba ko ba mu taɓa jin sa ba. Mu kyautata wa junan mu zato, mu yi ƙoƙarin ya za a yi mu yi tuntuɓa domin mu
To kai Anas, ai yanzu shi wannan ya rufe maka ƙofar kyautata zato. Ya fito ƙarara ya ce maka duk hadisin da ya ce ba a gafarta wa mutum in ya ci haƙƙin wani sai ya mayar masa, ya ce maka duk da gangan ne. Duk da gangan ne. Duk waɗannan hadisan na manzo Allah, la tu'addunnal huquqa ila ahliha, duk waɗannan hadisan duk da gangan ne. An faɗa ne kawai saboda tsoratarwa don ka yi taka tsantsan. Amma ko ka riƙe haƙƙin ka ƙi bayarwa, ka je wajen Allah, Allah zai yafe ma. To gaya mun ƙofar bada hanzari. Gaya mun ƙofar kyautata zato a nan. Ya fito ƙarara ya buga wa Allah misali da mahaifinsa. Ya buga wa Allah misali da mahaifinsa, ya ce yanzu misali in kana da mutunci, in babanka ya ce ya yafe wani haƙƙi naka, ya yafi ko bai yafi ba? In kana da mutunci zaka ce ka duba ka ga. Ai babanka ko kashe ka yayi dole ba yanda za a yi, ba abin da za a yi mai, ba kisasi, sai dai ta'aziri, amma ba dai kisasi ba, ba dai kisasi ba Anas. To in haka ne kyautata zato, duk mutum yayi barna ya siffanta Allah da zalunci, ya kamanta Allah da abin halitta, kuma a zo za a kyautata masa zato. To bari mu ji yanda ake kyautata zaton nan, bari mu ji, bari mu ji ko mu ma za mu koyi yanda ake kyautata zato.
Dangane da abin da ake nufi a kansa, magana ta farko kenan. Magana ta biyu shine mu sani cewa ilimi bai takaita da iya abin da muka sani ba. Kaɗan muka sani, ababen da bamu sani ba sun mafi abin da muka sani yawa.
Yawwa, to ilimi yana da faɗi, ko? Ilimi yana da faɗi. Abin da bamu sani ba ya fi wanda muka sani yawa, mun yadda. Ina ilimin, ina wanda bamu sani ɗin ba, nuna mana.
Wannan magana ta Malam Musa magana ce da ta ginu akan tabbatar da cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala mai iko ne akan dukkan komai. Mun sani akan asalin da muke shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yana yafiyar zunubi da yake tsakaninsa da bawa. Amma haƙƙi da ke tsakanin bayi tsakanin junansu, akwai babi da malamai suke buɗe masa, shine babi na raddul mazalim, wanda akwai hadisai masu yawa da ake kawowa.
Kun ji wai maganar Asadu ta gina akan Allah ne mai iko akan komai. E, Allah ne mai iko akan komai. Wannan shine dalilin da zamu jingina wa Allah zalunci da sarayar da haƙƙin wasu. Allah zai sarayar da haƙƙin wasu sai ya karɓi tubansa. Su kuma sun zo ranar gobe kiyama sai Allah ya ce musu da kai da kaya mallakar wuya ne. Anas, me yasa ba za ka ji tsoron Allah ba? Kawai dan ya ce shi Asadus Sunna, shikenan sai ka zo ka kare shi, ba kuma ta hanyar da za ka iya kare shi ɗin. Yanzu kai shi kake so ka kare ko addinin Allah? Me yafi damunka? Me yafi damunka? Wannan ɓarnar da yayi cikin addini a batta ta tafi cikin al'umma? Wanne ne yafi haɗari ne? Mutuncin Asadu ko kuma addinin Allah? Wanne ne kaga yafi kamata a bawa kariya? Wanne yafi kamata a bawa kariya? Bari mu ji.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gargaɗi ga cewa duk wanda yake da haƙƙi tsakaninsa da ɗan uwansa ya ƙoƙari ya neme shi su warware tun a duniya, domin aka je lahira ana yin exchanging ne na tsakanin kyawawan ayyuka da kuma laifuka. Wannan babu saɓani.
A'a, ya zaka ce babu saɓani? Ga Asadi ya saɓa? Ka ji wai babu saɓani. Kai Anas, ka ji tsoron Allah Anas. Wai babu saɓani. Ga Asadi ya saɓa. Asadi ya ce daga.